Sa'altu Aisha, na tambayi Aisha, bi ayi shay'in kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaftatihu salatahu, da menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake buɗe sallarsa, idza qama min al-layli, idan ya tashi cikin dare. Qala, tace, kana idza qama min al-layli kana yaftatihu salatahu, idan ya tashi cikin dare yana buɗe sallarsa da cewa Allahumma rabba Jibril, Ubangiji ya Allah, ubangijin Jibrilu, ubangijin Mikala, ubangijin Israfila, fatiras samawati wal ard, mahalicin sammai da ƙasai, alimul ghaibi wash shahadati, masanin abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, kai ne zaka shiryar da bayinka kai musu hukunci kan abin da suke da saɓani akai. Akwai da yawa za ka ga abubuwa suna faruwa tsakanin mutane, kowa na ganin yanda ya fahimta, to ba mai sanin hakikanin yanda abin yake sai Allah subhanahu wataala. Ihdini ila ma ikhtalafa fihi min alhaqqi bi idhnik, lokacin da aka yi saɓani, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga abin da yake daidai a cikin abin da suka yi saba a ciki. Innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim, kana shiryar da wanda ga dama zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan ma wani salon ne daga cikin salon da muka ambata da yawa na du'al istifta. قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا أبو نوح قراد قال حدثنا عكرمة بإسناده بلا إخبار ومعنى قال إذا قام كبر ويقول. Wannan hadisin dai gabata ne, irinsa ne ko kawai dai ƙarin cewa sai manzon Allah ya kabbar harama. Kada ka ji an ce maka du'aul istifta ka je ka fara addu'ar gabanin ka zo ka yi kabbar harama. Qala wa haddathani al-Qa'nabi qala haddatha qala Malik ibn Anas la ba'sa bid-du'a fi salati fi awwalihi wa awsatihi wa fi akhirih fi al-faridati wa ghayriha. Muhammad ibn Maslama ibn Qanab al-Qanabi ya ce Malik ibn Anas, ɗaya daga cikin almajiran Malik, Malik ya ce la ba'sa bid-du'a, ba laifi ayi addu'a a sallah, fi awwalihi, a farkon sallah. Saboda haka masu cewa ba addu'a wal istiftah a mazhabar Malikiya, wannan sai dai ka ce a mazhabar Malikiya, amma ra'ayin Imam Malik shine ana yin du'a wal istiftah, haka nan ana ya tsakiyar sallah, ana ya ƙarshen sallah. A ƙarshen sallah dama in an kammala tahiyya gurbin addu'a ne. Sannan tsakiyar sallah kuma idan mutum na sallah, musamman sallan dare, duk lokacin da ya bujlo ko karatu ya bujlo masa kan wani gurin da ake neman tsari a gurin Allah daga wuta ko daga kabari ko daga wata musiba, ya halatta mutum ya tsaya ya nema. Wannan ana maganar in kana sallah kai ɗayanka ne, amma in kana sallah a mutane, wannan kuma sai ka ƙara batar da mutane, ka rikitar da su. Dan in kana sallah da mutane, jama'a suna da haƙƙi a kanka na ka bi su a hankali har ka ganar da su. Ba wai abin da ake nufi da ilimi shine ka zo ka more ba, ka zo ka ja ka kawo ka ambato. Na'am, haka ake so mai ilimi zamto, amma dole ka haɗa da kuma wato sauwaƙe zancenka inda mutane za su iya gane ina ka dosa. قال حدثنا القعنبي عن مالك عن نعيم بن عبد الله المجمر عن علي بن يحيى الزرقي عن أبيه قال الرفاعة بن رافع الزرقي قال كنا يوما نصلي وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رفع رسول الله من الركوع قال سمع الله لمن حمده. قال رجل وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلما انصرف رسول الله قال من المتكلم آنفا؟ فقال الرجل يا أنا يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أولا. Wannan hadisin daga Rifa'at bin Rafi' az-Zuraqi ke kunna yawman nusalli wara'a Rasulillah, wata rana muna sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma rafa'a Rasulullahi min ar-ruku'i, yayin da manzon Allah ya dago daga ruku'i da ya ce sami Allahu liman hamidahu, qala rajulun, sai wani mutum ya ce bayan manzon Allah rabbana walakal hamd, rabbana ya Ubangiji dukkan godiya kuwa ai naka ne, hamdan kasiran, godiya mai yawa, tayyiban, mai albarka, mai tsarki, mai daɗin. Falamman sarrafa rasulullahi, yayin da manzon Allah idan da sallah sai ce waye magana ɗazu anifan ai ɗazu. Qala rajulu, sai wani mutum ya ce ana ya rasulullah, ni ne ya manzon Allah. Fa qala rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce laqad ra'aytu bid'atan wa 30 malakan yabtadirunaha ayyuha yaktubuha awwala. Na ga mala'iku kusan Sama da 30, kowa daga cikinsu yana gaggawar wa zai fara rubuta wannan kalma a matsayin abin da wannan bawa ya faɗa na kyakkyawan yabo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Can mun ce mala'iku 12, can an ce zai ɗaga su zuwa sama. Zai iya yiwuwa in ku kula lafazan akwai bambanci. Irin wannan yadda ake haɗa hancin zancen, sai ka ce ai kisoshi ne daban-daban. Wannan abin da aka faɗa a kansa, abin da mala'ikun za su masa kenan ko wancan kuma wancan za su na gaggawa ɗagawa ne, wannan kuma suna gaggawar rubutawa ne. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزبير عن طاووس عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قام إلى الصلاة من جوف الليل يقول: اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت قيام السماوات والأرض، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، أنت الحق وقولك الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وأسررت وأعلنت، أنت إلهي لا إله إلا أنت. Wannan hadisi shi ma ya inganta. Imam Malik ya rawaite shi a cikin Muwatta, haka nan Imam Muslim a cikin Al-Jami' sahih da Imam Ahmad da Ibn Hibbana duka sun cire wannan hadisi. Hadisi ne wanda yake ingantacce. Abdullah ibn Maslama ibn Qanab al-Qanabi daga Malik ibn Anas daga Abu Zubair Muhammad ibn Tadrus al-Makki daga Tawus ibn Kaysan daga Abdullah dan Abbas, Allah shi kara masa yadda shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza qama ila salati min jawf al-layl. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi zai salla a tsakiyar dare, ya kulu, yana farawa da cewa: Allahumma lakal hamdu, ya Allah dukan godiya na taka ne, anta nurus samawati wal ard, kai ne hasken sama da ƙasai, ma'ana kai ne mai haskaka sama da ƙasai. Walakal hamdu anta qayyamus samawati wal ard, Allah dukkan godiya ta ƙara tabbata ga gare ka, anta qayyamus samawati wal ard, kai ne wanda kake wato tsaye mai kula ko mai gadin, ba za a ce gadi ba, mai wato an aka ce qayyum, wanda yake tsaye akan abu, wanda inda ba shi, inda ba kulawa su da wannan abin ya rushe. Kalla kuma na ci qayyam, wannan duka ya zo. Akwai qayyum kamar da ke cikin Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Akwai qa'im, abaman huwa qa'imun ala kulli shay, awan huwa qa'imun ala kulli shay a suratul Ra'd. A wata riwaya kuma ya zo gazi qayyam, kamar da duk wannan yana nufin abu guda ɗaya ne. Wallahu ta'ala alam. Walakal hamdu anta rabbi rabbus samawati wal ard, godiya ta ƙara tabbata ga gare ka, anta rabbus samawati wal ard, kai ne mai renan sammai da ƙasai. In aka ce rabbu, mai kulawa da abu, wal ardi wa man fihin, da abin da ke cikin su. Anta al haqqu, kai ne gaskiya, kai ne gaskiya. Wa qawluka al haqqu, zancenka shine gaskiya. Wa wa'duka al haqqu, alƙawarinka shine gaskiya. Wa liqa'uka haqqun, gamuwa da kai ranar gobe kiyama gaskiya ne, za a gamu, za a yi tashin alƙiyama. Wal jannatu haqqun, aljanna gaskiya ne, akwai ta. Wan naru haqqun, wuta ma gaskiya ce, akwai ta. Was sa'atu haqqun, kai alƙiyama ma gaba ɗaya gaskiya ce, za a yi ta. Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka da miƙa wuya, wa bika amantu, gare ka na imani, wa alayka tawakkaltu, gare ka na dogara, wa ilayka anabtu, ya Allah zuwa gare ka na koma, wa bika khasamtu, ko kuma ya Allah a garin gurinka nake kaiwa ƙara, wa ilayka hakamtu, duk wanda taɓa ni in zan yi rigima ma zan yi dan kai ne ya Allah, kuma in dan kai kuka na zan kai kuka zuwa gare ka ne. Faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, ya Allah gafarta min abin da ya gabata da abin da ya jinkirta da abin da na ɓoye da abin da na bayyana. Allah anta ilahi la ilaha illa anta, Allah kai ne ubangiji na wanda ba wani abin bautawa da gaskiya sai kai. قال حدثنا أبو كامل قال حدثنا خالد يعني ابن الحارث قال حدثنا عمران بن مسلم أن قيس بن سعد حدثه قال حدثنا طاووس عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في التهجد يقول Ba'da ma yaqulu Allahu akbar thumma dhakara ma'ana cewa waɗannan addu'o'in da muka faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗan su ne bayan yayi kabarar harama. Ku haƙuri, za mu karanta hadisin nan guda biyu dan mu karkare babu. قال حدثنا قتيبة بن سعيد وسعيد بن عبد الجبار نحوه. قال قتيبة: قال حدثنا رفاعة بن يحيى ابن عبد الله بن رفاعة ابن رافع عن أم أبيه معاذ ابن رفاعة ابن رافع عن أبيه daga babansa قال صليت خلف رسول الله, na yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa atasa Rifa'atu, sai Rifa'atu yayi atishawa. Lam yaqul Qutaybatu Rifa'atu. Fa qultu: alhamdulillahi hamdan kathira, sai nace godiya tabbata ga Allah, godiya mai yawa, mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, kamar yadda Allah yake so yake kuma yadda. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah yayi sallah, in sarafa, sai ya juyo, fa qala, sai man mutakallim fi salam, waye yayi sallah, waye magana cikin sallar nan? Thumma zakara nahwa hadith Malik wa atama minhu, sai ya ambaci yanda ya zo a cikin hadisin Malik kuma yafi wannan cika. Nan ma kun ga wata kisa ce ta daban, nan ko ba bayan ruku'i ba ne ba, wanda ke gwada cewa wannan abin ya faru daban-daban a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ƙarshe. قال حدثنا العباس ابن عبد العظيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا شريك عن عاصم بن عبيد الله عن عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه قال عطس شاب من الأنصار, wani daga cikin samari 'yan garin Madina yayi atishawa khalfa Rasulullah, manzon Allah yana sallah sai ya atishawa a bayan manzon Allah, wa huwa fi salati. Qala, sai wannan khalfa Rasulullah, sai wani kawai ya ce: alhamdulillahi kaseeran tayyiban mubarakan fihi hatta yarda rabbuna wa ba'da ma yarda rabbuna, har sai Ubangijinmu ya yarda, bayan Ubangijinmu ya yarda, min amri dunya wal akhirah. Falamma sarafa Rasulullahi, duk dai hadisin kamar da ya gabata, yayin da manzon Allah ya idar da sallah sai ya ce: man qa'ilul kalima, waye ya faɗi wancan zance? Qala fasakata shabu, sai wanda ya faɗa a karan farko sai ya shiru ya ɓoye kansa. Thumma qala, sai manzon Allah ya sake cewa: man qa'il, waye ya faɗi wancan zance? Fa innahu lam yaqul ba'san, kada ya damu, ba wai ya faɗi wata mummunar magana ba ne ba. Fa qala: ya Rasulullahi, ana qultuha, sai ce: ya Rasulullahi, ni ne na faɗa, lam urid biha illa khaira, ban nufaci wani abu da wannan zance ba sai alheri. Qala ce: fama tanahat duna arshir rahmani taba, fama tanahat bi duna arshir Rahman. Sai dai wannan hadisi hadisi ne wanda yake mai bai inganta ba, kuma a kansa za mu dakata.